ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر، وما أدريك ما سقر. لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وما يعلم جنود ربك إلا هو، وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر، إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 25 ga watan Ramadan, Hijira ta 1442, daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2021. Muna cikin Suratun Namli, za mu ci gaba daga aya ta 15 insha Allah. Waɗannan ayoyi suna ɗauke da bayani akan a gaggauta gode ma Allah subhanahu wa ta'ala idan an samu ni'ima. Gaggauta godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukaki ya ce, wa laqad atayna Dawuda.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Hakika mun ba mu annabi Dawud da ɗansa annabi Sulaiman, wato Allah ya ce mun ba su ilimi. Wa qala, kuma dukkansu suka ce, alhamdulillahi alladhi faddalana. Godiya wato yabo ya tabbata ga Allah wanda ya fifita mu ala kathirin min ibadihi almu'minin, akan bayinsa muminai masu yawa. Da annabi Dawud da annabi Suleiman wato sun samu kyautar ilimi, kuma sun yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima, saboda ba kowane bawa ne yake samun irin wannan kyautar ba. Wato sun samu kyautar da babu wani annabin Allah da ya samu irinta. Idan ka dubi tarihinsu, kakansu dai shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya fafata da wani kafiri wanda ya fi kowane kafiri ƙarfi a duniya, babban kafiri a wannan zamani, Nimrud. Annabi Ibrahim ya kira shi zuwa ga addinin Allah, wato duk faɗin da Annabi Ibrahim ya yi da wannan sarkin ne. Daga cikin kakannin annabi Dawud da annabi Suleiman akwai Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa, ka duba inda ya fafata da Fir'auna, shi ma mai mulki ne. To amma su sai Allah Maɗaukaki ya ware su, annabawa ne, ya ba su manzanci, ya ba su ilimi, ya ba su mulki. Yamtaza bi tamkinillahi ta'ala lahuma fil ardi bima lam yakun misluhu li ahadin min al anbiya. Babu wani annabi kafin su wanda ya samu kyauta irin wanda Allah ya ba su, babu shi. Kuma sai Allah ya tabbatar da godiyarsu a cikin Alkur'ani. Don musulmi yana karantawa, matuƙar za ka karanta Alkur'ani za ka ji godiyar annabi Dawud da ɗansa annabi Suleiman akan ni'imar da Allah ya musu wanda bai taɓa yi ma wani ba. Wanda shi yasa suka ce faddalana ala kasirin min ibadihi. Allah ya fifita mu akan bayinsa da yawa muminai. Kai kamar a suratu Sad aya ta 26, nan Allah madaukake ce, ya Dawudu, ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawudu, mun sanya ka fa shugaba ne a doron ƙasa. Wani annabi ne kaga ya sami irin wannan kira daga Allah? Babu. Ya kai Dawud, mun sanya ka shugaba a doron ƙasa, fa hukum bainan nasi bil haqqi wala tattabi il hawa fayudillaka an sabilillah. Saboda haka kai hukunci da gaskiya a tsakanin mutane, kar ka bi son rai. Son rai zai batar da kai ka bar tafarkin Allah maɗaukaki. So a nan idan ana maganar ni'imar da Allah ya ba mu annabi Dawud da ɗansa annabi Suleiman, da an tambaye ka wace ni'ima ce, da farko zaka ce ilimi. Domin in ka dubi bayaninsu yanda Allah ya kawo, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Wannan ita ce kyautar farko da Allah ya ƙirga. Kyautar da Allah ya musu tana da yawa. Kyautar da Allah ya musu tana da yawa. Akwai mulki, akwai ilimi, akwai annabci, akwai manzanci. Amma sai Allah ya fara gabatar da ilimi, saboda manzancin bai yiwa sai tare da ilimi, annabcin bai yiwa sai tare da ilimi, mulkin bai gudana sai tare da ilimi. To sai ilimin ya zama shine farkon ni'imar da Allah yake musu, yake magana a kanta. Bakana tabdilu awwalan bil ilmi wa saniyan bis sultani wal hukmi. Ni'ima ta farko ita ce ilimi, na biyun ita ce shugabancin da Allah ya ba su. Wa hadha yastawjibu alhamda wa shukra la dhulma wa tughyana. Wanda a nan mun samu darasi, shugabanninmu, idan ka samu mulki me ya kamata ka yi ma Allah? Godiya.
Yadda waɗannan manyan mutane suka yi ma Allah godiya, to kai ma abin da ya kamata ka yi ma Allah shine godiya. La zulma wa tughyan, ba wai da ka samu mulki sai ka yi tunanin ka samu ƙarfi yadda za ka murƙushe maƙiyinka, ba haka ba ne. Annabi Suleiman, Annabi Dawud godiya suka yi ma Allah. Wannan darasi ne babu shakka, domin ba za ka taɓa samun mulki irin nasu ba. Duk inda mutum ya samu mulki mai ƙarfi ba zai samu irin na Annabi Dawud da Annabi Suleiman ba. A Suratul Anbiya aya ta 79 Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma, da ɗan da uban kowa mun bashi annabci, mun bashi kuma ilimi. Wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihuna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Allah ya ce muka hore ma Annabi Dawud da duwatsu suna zikiri tare da Annabi Dawuda. Wa kunna fa'ilina, Allah ya ce aikinmu ne ba na wani ba, aikinmu ne, wato Allah shi ɗaya yake da ikon yayi wannan. A ce ma dutse yana zikirin Allah, jama'a su daji zamanin Annabi Dawuda. Ka duba irin wannan mulki. Yanzu idan ma ka samu ƙarfin mulki, ka samu ilimi, ta za a yi ka samu wannan? A ce an hore maka tsuntsaye, an hore ma duwatsu. Yanzu kama a suratu Saba'i aya ta 10, Allah madaukake ce wa laqad ataina Dawuda minna fadla, wanda nan ya haɗa duka kyaututtukan. Mun ba mu Annabi Dawuda wata falala daga wajenmu, falalar tana da girma. Sai Allah ya ce ya jibalu, ina duwatsu, awwibi ma'ahu, ku ringa zikirin Allah tare da shi. Ku duba dokar da dutse ya samu daga wajen Allah. Ya ku duwatsu, ku ringa zikirin Allah tare da Annabi Dawuda. Ba shi ba su kadai ba, Allah ya ce wa tayra, da tsuntsaye. Idan aka ce wa tayra awwibi, awwibi at-ta'wibu shine ar-ruju'u, bi ma'ana sabbihi ma'ahu, ku ringa dawowa kuna zikirin Allah tare da Annabi Dawud alaihi salam. A suratu Sad aya ta 18, inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq. Inna sakharna al-jibala, mun hore duwatsu. Allah ya hore duwatsu. Shi yasa a suratu Saba'i ya ce ya jibalu, umarni ne aiko, ya ba wa duwatsu umarni. Saboda haka sai aka hore ma Annabi Dawud duwatsu, yusabbihuna ma'ahu, suna zikirin Allah tare da shi. Bil ashiyi, yusabbihuna bil ashiyi wal ishraq, suna zikirin Allah yammaci da kuma safiya. Wa tayra mahshura kullu lahu awwab, ga tsuntsaye an tara mai dukkan su, kowa yana dawowa yana biyayya ga Annabi Dawud alaihi salam. Ka duba irin wannan ni'ima, gaskiya wato yana da wahala ka samu ɗan adam da ya samu kyauta irin ta Annabi Dawud da Annabi Suleiman, babu shi. To shi yasa Allah ya sanya godiyarsu a cikin Alƙur'ani. Kaga ba masu butulci ba ne. Akwai buƙatar duk sa'ilin da ka samu mulki, ka samu ƙarfi, ka samu ilimi, ka samu wata kyauta, to ka yi ma Allah godiya, kar ka fanɗare ma Allah da wannan ni'ima ɗin, wanda ita ce isharar da Allah yake mana. Sannan aya ta gaba.
وورث سليمان داود وقال يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Ya ayyuhan nasu ullimna.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Wa warisa Sulaimanu Dawud, Annabi Suleiman ya gaji babansa shine Annabi Dawud alaihi salam, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala, sai yaron shine Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqat tsairi, an sanar da mu gane maganar tsuntsaye. Da ni da mahaifina Allah ya sanar da mu muna iya fahimtar maganar tsuntsaye. Kaga ba tsuntsu guda ba, domin at-tayru jam'un ne. Dukkan wani tsuntsu, ka san kuma tsuntsayen ba iri ɗaya ba ne. Kowane tsuntsu da salon rayuwar shi daban, sannan da irin maganar sama daban, wanda wannan ke gwada maka girman Allah. Allah ka samu ji tsoronka. To tsuntsayen nan kowane tsuntsu, Annabi Suleiman ya ce Da ni da mahaifina Allah ya hore mana muna ijin maganar su. Wa utina min kulli shay'in, kuma ba shikenan ba, dukkan komai an bamu, in ji Annabi Suleiman. Idan aka ce dukkan komai, ma yu'tal anbiya, duk abin da za a ba annabin Allah an bamu. Wal muluku, duk abin da za a ba wa mai mulki an bamu. Annabi Suleiman yake gaya ma wato mutane, wanda kaga kenan ya shafi min amri duniya wal akhirah. Duk wata ni'ima da ake neman a same ta a duniya, Allah ya ba mu Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Duk wata ni'imar da ake fatar a samu a lahira sun samu. Sun samu duniya, sun samu lahira. Wato shine Allah ya bada misalin su. Kana iya samun duniya, lahiran ma ta samu. Ka samu duniyar, kar ka ɗauka wai don ka samu duniya shikenan lahira ta kubuce maka. A'a, za ka iya samun duniyar kuma lahirar ma ta samu. Allah ka samu na cikin masu wannan dacewa. Shine Annabi Sulaiman ya ce inna haza, kun ga wannan, lahuwal fadlul mubin, falala ce mabayyaniya, ba a ɓoye take ba. Menene yasa Annabi Sulaiman yake faɗin wannan? Domin duk sa'ilin da ni'ima ta samu, dole ka yi ma Allah godiya. Kuma idan ni'imar mulki ta samu, ba wai Allahn ɗai za ka gode masa ba. In kun lura wancan aya ta farko, ai suna ma Allah ne godiya. Wa qala alhamdulillah. Da ɗa da uba sun yi ma Allah godiya, wannan tsakaninsu da Allah ne. Amma a nan me yasa Annabi Suleiman yake gaya wa mutane? Mai mulki sai ya sanar da talaka duk ni'imar da ya samu ta Allah ce. Idan bai yi ba, to bai yi ma Allah godiya ba. Dole mai mulki ya gaya wa talakawa ba ƙarfinsa ba ne, ba dabararsa ba ne, ba iyawar shi ba ne. Allah shi ya ga ya dace a bashi, ya bashi. Shikenan, wato zaɓin Allah ne. Wannan shine abin da Annabi Suleiman yake karantar da masu mulki. In kun lura da ayar, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ai kar ka ɗauka alfahari ne, don zai ce to kai kuma yanzu don Allah ya maka kyauta ya ka zo kana mana gori. Ba gori ba ne. Yana gaya wa mutane ni'imar da duk suka samu ba dabararsu ba ce, kyautar Allah ne. To idan ko har mai mulki zai iya gaya wa talakawa wannan cewa bai iya ba sai abin da Allah ya tsara, to kaga kenan mulki zai yi kyau. Duk inda mai mulki ya zamanto zai gaya wa talakawa ba dabararsa ba ce, ba iyawar shi ba ce, domin akwai wanda ke ganin ai ba kamar shi, in ba shi ba ba abin da zai tafi. To Annabi Suleiman yana cewa a'a, sanar da mu aka yi, duk abin da ya faru kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba ƙarfinmu ba ne. Na ɗaya akwai hadisin Jabir bin Abdullah, wanda hadisin yana, ayan nan tana ɗauke da bayanai kashi uku. Bayani na farko, wato tana nuna mana cewa dole ne ka bayyana godiyarka matuƙar kana mai mulki. Dole ka bayyana godiyarka ga jama'a, ka nuna godiyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nuna musu ba dabararka ba ce ta baka. Wannan zai sa a samu tawali'u gare ka, wannan zai sa jama'a su gane kana tare da Allah. Domin duk wanda zai fito ya gaya wa jama'arsa mulkin nan da na samu ba ƙarfi na ba ne, Allah ne ya bani. To insha Allah kaga talakawa za su gane dabararsa, wato wannan shugabanci da za a yi akwai fatan za a samu tafiya ta ƙwarai, saboda za a yi ta neman yardan Allah a cikinta. Akwai hadisin Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ubliya bala'an fa zakarahu faqad shakarahu. Duk wanda Allah ya jarabce shi ya bashi wata ni'ima, idan ya faɗi ni'imar to ya gode ma Allah. Wa in katamahu, in ya ɓoye ni'imar, faqad kafarahu, to ya butulci, in ji manzon Allah. Akwai riwaya da ya ce fa innahu idza asna faqad shakarahu. Idan ɗan adam ya yabi Allah saboda kyautar da ya bashi to ya gode ma Allah. Wa in katamahu faqad kafara, in ya ɓoye to ya yi butulci. Riwaya ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna man asna faqad shakara wa man katama faqad kafara. Wanda ya yaba ma Allah, ko ɗan adam ne ya baka kyauta ka ce na gode, ka yaba mar. Idan baka yaba ɗin ba, ko da ka yi godiyar, godiyar ba ta isa ba, sai ka yi yabo. Yabo shine mutum ya baka sai ka jinjina mai, na ji daɗi wane, na gode, Allah ya saka da alheri. Shine ka yaba mar akan abin da ya baka. To bare kuma Allah subhanahu wa ta'ala in ya baka ni'ima, idan Allah ya baka ni'ima ka yaba mishi, in baka yaba ba to ka yi butulci. Waɗannan duka riwayoyin hadisin Jabir ne, yana Silsilatu Sahiha hadisin 617.
Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarijus Salikin a juz'i na 2 shafi na 246 ya ce fa inna shukura yaqa'u bil jawarihi wal hamdu yaqa'u bil qalbi wal lisani. Wato shi Allah in ya ma ni'ima, abubuwa guda uku ake nema wurinka. Na farko, harshe ya furta godiya. Na biyu, zuciyarka ta yi ikirari ga Allah ka ji daɗin wannan ni'ima. Sannan na uku, jikinka ya nuna ma Allah wannan ni'imar, wato ka ji daɗinta. Idan ka yi godiya ga Allah da harshe kaɗai, zuciyarka ba ta yi ikirari ga Allah ba, godiyar banza ce. Idan ka yi godiya ga Allah da harshe, zuciyarka ta yi ikirari, amma jikinka ya saba ma Allah da wannan ni'ima, nan ma ka yi butulci. So sai ka haɗa ukun nan sannan godiya take tabbata, take inganta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Harshenka na gode, zuciyarka ta tabbata ta yarda ni'imar daga Allah ne, ka ji daɗin wannan ni'ima a zuciyarka, sannan kuma jikinka ka tabbata bai saba ma Allah ta dalilin wannan ni'imar ba. So kaga kenan akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Alhamdu shine wanda aya ta farko ta kawo shi. Wato akwai malamin da ake kiransa Abul Hassan bin Abdullahi al-Askari, cikin masana harshen Larabci na zamanin farko, wanda ya rubuta Al-Furuqul Lugawiyya. Littafinsa yana ɗauke da bambanci tsakanin kalmomi, domin akwai kalmomin da suka zo a Ƙur'ani wanda suke da wahalan bambantawa. Daga cikin waɗannan kalmomi akwai alhamdu da ashukuru. Shin meye bambancin alhamdu da ashukuru? To ire-iren waɗannan kalmomi, in ka dubi littafin Alfuruqul Lugawiyya, zaka ga Abul Hasan al-Askari ya bambanta kowace kalma. Sai ya ce alfarqu bainal hamdi wa shukuri. Idan ka ce alhamdu ya bambanta da ashukuru. Alhamdu huwa sana'u bil lisani alal jamili. Ai idan ka ce alhamdu, harshenka ne yake yabo saboda an maka wani abu mai kyau, shine alhamdu. Ai kaga aya ta farko, Annabi Dawud, Annabi Suleiman sun yi yabo ga Allah da harshe. Wa shukuru, amma idan aka ce ashukuru, fi'ilun yanbani an ta'zimil mun'imi li ajalin ni'imati. Wato idan aka ce ashukuru, girmama wanda ya maka kyauta shine ashukuru. Ba wai magana ta baki ba ne, girmama shi shine ashukuru. Sawa'un akana na'atan bil lisani aw i'tiqadan aw mahabbatan bil jinani aw amalan wa khidbatan bil arkani. Tana yiwa da jikinka za ka yi wani aiki wanda kake nuna ma Allah na ji daɗin abin da kai min. So idan Allah ya baka mulki, ya za a yi kamar godiya? Godiya ta farko da harshe. Na biyu fa, zuciyarka ta tabbata ni'imar daga Allah ne, ba dabara ka bace. Kan tana yiwa ai an yi kamfen, kamfen da sauransu. Ina in Allah bai yi za ka ci ba, ba za ka samu ba. Wannan shine ka'ida. Saboda haka duk abin da aka yi, zuciyarka ta yarda kawai Allah shi ya tsara za ka samu, shi ya sa ka samu. Amma in Allah bai tsara za ka samu ba, duk dabara ka ba za ka samu ba. So wannan zuciyarka ta yarda da hakan. In ba ta yarda ba, harshenka ko ya ce na gode ma Allah, banza ne. Na ukunsu shine mulkin da ka samu har ka sauka baka saba ma Allah da shi ba. To idan an yi haka shikenan an gode ma Allah. Amma idan harshenka ya ce Allah na gode ka bani mulki, zuciya ta yarda Allah ne bayar, amma mulkin na aka dinga saba ma Allah da shi, ai baka yi ma Allah godiya ba. Wanda shine rukunai guda uku na godiya wanda gaba ɗayansu sun zo cikin labarin Annabi Dawud da ɗansa Annabi Suleiman. Annabi Dawud da Annabi Suleiman sun yi ma Allah godiya da harshe, sannan sun yi ikirari da zukatansu, sannan sun nuna shi a aikace, wanda ga tarihinsu ya nuna ba su saba ma Allah da mulkinsu ba, wanda za ka ji a gaba insha Allah. Abu na biyu wanda ayan nan take karantar da mu, wato shine ana gado tsakanin annabawa. Wa waritha Sulaimanu Dawuda, Sulaimanu ya gaji Annabi Dawuda. Wannan irin gado kenan. Ai in ka ɗauko magana daga farko, magana ce akan ilimi. Huwa khidmatu dini wa laysa al-muradu ha huna bi warasatil mali. Annabi Dawud, wato Annabi Suleiman ya gaje shi ta ina? Ya gaje shi ta hidimar addini, ta mulki.
Abinda Allah ke bayyanawa, ai Annabi Dawuda ya samu mulki, ƙarfin mulki. Shine sai Allah ya ce to ƙarfin mulkin nan da kyaututtukan da Allah ya ba mu Annabi Dawud, sai zamanto Annabi Suleiman ma ya gada. So kaga ba annabci ba ne, ba wato ba dukiya bace kai, ba gado ne na dukiya ba. Gadon dukiya baya yiwuwa tsakanin manzannin Allah. Akwai bayanin Ar-Ragibul Asfahani a littafin Mufradatu Alfazil Qur'an, shafi na 863, yana magana akan gado. Yace abin da Allah yake magana akai, Suleimanu ya gaji Dawuda warasatul nubuwa, gado na annabci, wal ilmi wal fadila, gado na ilimi, gado na falala da kyaututtuka da Allah ya ba uban, ɗansa ya karɓa ya samu shi ma, dunal mali, banda dukiya. Me yasa? Falmalu la qadara lahu indal anbiya, saboda ita dukiya gaba ɗaya annabawa ba su damu da ita ba. Duk annabawan Allah babu wanda ya damu da dukiya, hatta ya tanafasu fiha, bare a ce suna gasa wajen tara ta. Babu wani annabin Allah da ke da wannan hali. Bal qallama yaktanuna al-mala wa yamlikunahu. Ar-Ragib ya ce yana da wahala ma ka ji annabin Allah ya tara dukiya, abu ne mai wuyan gaske. In dukiyar ta zo tana zuwa rabar da ita yake. Duk annabin Allah haka yake, saboda ya san yana tare da Allah, Allah shi ke wadata bayi. Don haka idan ka dawo hadisin manzon Allah, za ka ga hadisai da dama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma'asharal anbiya ila nurasu. Mu fa annabawa, kaga bai ce shi kadai ba, duk annabawa ba a gadon su. Gado me? Gadon dukiya. Ma tarakna sadaka, abin da muka bari sadaka ne. Wannan kalmar ta Annabi, abin da muka bari sadaka ne. Wato hadisin yana da kima, shi yasa al-Imam Bukhari musamman ya masa babi, babu qaulin nabiyyi la nurasu ma taraknahu sadaka. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Bukhari. To me ake nufi da abin da muka bari sadaka ne? Sai malamai suka ce ai ilimi ne. Idan annabi ya bar wani abu, ai ba abin da annabi zai bari wanda ya kai ilimi. To ilimin nan kuwa sadaka ce, ba sai zuriyar annabi za su yi ilimi ba, duk wanda ya nemi ilimi zai samu. Saboda haka in ka dawo wani hadisin na manzon Allah, sai annabi ya ce al'ulama'u warasatul anbiya'i, malamai su ne masu gadon annabawa. Shine manzon Allah ya ce ai annabawa ba sa barin gadon dukiya, suna barin gadon ilimi ne. Man akhadahu akhadha bi hadhin wafirin, duk wanda ya samu wannan rabo to ya samu babban rabo. So kaga kenan gadon da annabawa ke bari gadon ilimi ne, wanda ilimin kuwa bai tsaya ga zuriyarsu ba. Manzon Allah ya ce al'ulama warasatuhum, duk malamai su ne masu gadon su. Saboda haka a nan da Allah maɗaukaki ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda ba gadon dukiya ba ce, la, duk annabawan Allah ba sa la'akari da dukiya a matsayin wani abu. Abu na uku shine wannan ayar Annabi Suleiman yana ikirari da cewa tsuntsaye suna magana, gashi ma har suna ji. Ullimna mantiqa tsairi, an sanar da mu maganganu na tsuntsaye, wato at-tayru wad-dawabu umamun amsaluna, wanda wannan ke nuna cewa tsuntsaye da dabbobi da ƙwari dukkansu al'ummomi ne kamar mu 'yan adam. Idan aka ce al'ummomi, yadda ka san mutane suke, ai kaga mutane suna da yaruka daban-daban, to haka ma dabbobi suke, haka tsuntsaye suke, haka nan ƙwari suke. Walaha mantiqun wa ibaratun mafhuma, suna da yanda suke magana da inda suke sadarwa, kowace dabba da irin hanyar sadarwanta da Allah ya tsara mata. Wasu ba sa amfani da baki, wasu suna amfani da ishara, amma dai hanyoyin maganganu tsakanin halittun Allah duka suna nan, saboda kowace halitta al'umma ce. Tunda al'umma ce akwai buƙatar sadarwa tsakanin su ya su, don haka akwai hanyar sadarwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara musu. Hadhihi makhluqatun tushariku al-insan fi kathirin min sifati. Duk halittun nan da kake gani, duk wata halitta da kake gani a duniyan nan, wallahi siffofi da dama na 'yan adam suna da shi. Siffofi da dama na ɗan adam suna da shi.
In ka dubi Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi a juz'i na 3 shafi na 472, Ibn al-Arabi ya ce la khilafa indal ulama, duk malaman sunna sun yadda fi annal hayawanati kulliha laha afhamun wa uqulun. Duk malaman sunna sun yadda, duk duniya tun farko har yau malaman sunna sun yadda cewar dabbobi suna da fahimta, dabbobi suna da hankula. Kaga kai zaka ɗauka dabba ba ta da hankali, a wannan kuskure ne. Duk malaman sunna sun ce dabba tana da fahimta kuma dabba tana da hankali. Yayin ba ta da hankali, ka tambayi mai kiwo, zaka ga har sunaye ma yake kiransu kuma suna ganewa. Mai kiwon dabba zai ba mu saniya suna ya kira kuma ta zo, ba ta da hankali ta yi. Saboda haka dabbobi suna da hankali, dabbobi suna da fahimta, duk malaman suna sun yarda da wannan. Kuma wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya dunkula bayaninsa a Suratul An'am aya ta 38, ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a doron ƙasa, wala ta'irun yatiru bi janahaihi, babu wani tsuntsu da ke shawagi da fuffukensa, illa umamun amsalukum. Allah ya ce face dukkan su al'ummomi ne kaman ku. Idan aka ce kaman ku, ai an gama. Duk abin da kake ji kai mutum, wannan samunsa shine kamala gare ka. To dabba da ƙwaro da tsuntsu haka nan su ma suna da wannan kamala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mana ikokinsa ne, amma sai wanda Allah ya kaddara zai shiryu shi yake ganewa. Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in summa ila rabbihim yusharun. Wal baha'im tatakallam. Don haka abin da Annabi Suleiman yake tabbatar mana, dabbobi suna magana, har ma Allah ya fahimtar da shi da babansa suna iya gane maganganun tsuntsaye. Wato ba ma annabawan Allah ba ne, wannan ba wai kyauta ce da take ɓanta ga Annabi Suleiman da Annabi Dawuda ba, ba khususiya ba ce gare su, illa dai ƙarin ni'ima ne wanda Annabi Suleiman yake daɗa yi ma Allah godiya a kanta, amma ba su kaɗai ba ne, wanda hatta zamanin manzon Allah an samu waɗanda sun yi magana da dabbobi. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai misalai kamar guda uku. Na ɗaya, hadisin Abdullah bin Ja'far. Abdullah bin Ja'far shine yaron Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyiduna Ali. Allah ya ƙara musu yarda. Abdullah bin Ja'far ya ce rakiba Rasulullahi baglatahu wa ardafani khalfahu. Akwai ranar da manzon Allah ya hau alfadarinsa ya ɗauke ni, ya zaunar da shi a bayan shi, ya zaunar da ni a bayan shi. Wa kana Rasulullahi idza tabarraza kana ahabba ma tabarraza fihi hadafun. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi bayan gari, idan Annabi zai tafi biyan bukatarsa, idan a daji ne, to manzon Allah yakan dubi tsauni, a samu wani babban tudu, sai ya zamanto ya zaga bayan wannan tudu kafin ya biya bukatarsa. Yastatir bihi, yana suturta kansa da wannan tsaunin. Au ha'ishu nakhlin, ko a samu inda yake da sarkaki, akwai dabinai, itatuwan dabinai sun haɗe wuri guda, to manzon Allah sai ya shiga wurin ta inda wani mutum ba zai iya hangen shi ba. Wanda wannan ke karantar da mu, idan kana biyan buƙata ba a san a ganka, ba a san a ji sautin ka ma, ba a so. Shine abin da Annabi ke karantar da mu. Manzon Allah yakan nisanci mutane idan zai biya bukatarsa a bayan gari. Manzon Allah baya son ya biya bukatarsa wani na ganin shi ko wani na jin sautin shi, babu. Fa dakhala ha'itan li rajulin min al-ansar. Wata rana mun fita tare da manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga shingen wani mutum daga cikin musulman Madina. Su Larabawa idan mutum yana da gona yakan gewaye ta da danga, yana gewaye gonarsa da danga, wannan tsarin su ne, kuma haka musulunci ya tabbatar da shi. Wato shine ake ce ma alha'id. To ranar Annabi ya shiga wannan gona ta wannan wato sahabi mazaunin Madina, yana shiga gonar, manzon Allah yakan shiga gonakin sahabbai, wasu yakan sha ruwa. Da ya shiga gonar wannan sahabi, fa idza fihi nadihu lahu, sai ga wani raƙumi wanda aka ɗaure saboda jan ruwa. Shi ake nufi da annadihu. Annadihu shine raƙumi wanda aikinsa shine jawo ruwa, ko dai daga rafi ko daga ƙasa, daga rijiya idan an tona. To shi wannan Raƙumin yana ganin manzon Allah. Falamma ra'a annabiyya hanna wa zarafat ainahu, yana ganin annabi kawai sai ya kama kuka, yana ruri ya taho, sai ga hawaye na zubowa daga idanunsa, hawaye na zuba daga idanun raƙumi. Fa nazala rasulullah, sai manzon Allah ya sauko daga kan nashi raƙumin. Fa masaha zifrahu, manzon Allah sai ya shafa ainihin bayan kunnuwan wannan raƙumin min alqafa, ya'ani almawdi alladhi yu'raf min alba'ir khalf al'uzun, ta bayan kunnan wannan raƙumi annabi da ya shafa sai raƙumin ya yi shiru, ya daina kuka. Fasakana, sai hankalinsa ya kwanta. Bayan ya nutsu sai manzon Allah ya ce, man rabbu hazal jamal, waye mai wannan raƙumin? Faja a shabu min al-ansari, sai ga wani saurayi ya taho daga cikin mutanen Madina. Wato wannan raƙumin na wannan saurayin ne matashin. Sai manzon Allah ya ce masa, kai ne mai wannan raƙumi? Ya ce, ana ya Rasulallah. Ya ce mar, ala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima, yanzu ba za ka kiyaye Allah ba game da ita wannan dabba allati mallakaka Allahu iyaha, wanda Allah ya mallaka ta a gare ka. Allah ya ba ma ɗan adam ikon sarrafa dabba, ai kamata ya ɗan adam ya ji tausayin wannan dabba. Allah yana iya canza ikonsa ya ba ma dabba ikon sarrafa ɗan adam, ko baka isa ka canza ba. In Allah ya kaddara dole hakan zai faru. Ni'ima ce ta Allah da Allah ya hore duk abin da ke duniya, Allah ya hore shi ga ɗan adam. Saboda haka ɗan adam zaka ga yana iya sarrafa giwa, ya sarrafa raƙumi, komai girman halitta ɗan adam zai iya sarrafa shi. Wannan iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce, yanzu ba za ka kiyaye Allah ba wanda ya baka wannan iko akan ita wannan dabba? Fa innahu shakaka ilayya, domin kuwa ina shigowa wannan gonar sai ga raƙuminka ya kawo ƙaranka gurina. Kaga kenan raƙumi ya kawo ƙara wajen manzon Allah. Annabi ya ji maganarsa. Kaga ashe ba annabi Suleiman shi kaɗai ba ne. Za'ama annahu annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu. Ka duba adalcin manzon Allah. Duk da raƙumin ya kawo ƙara, manzon Allah bai tabbatar da abin da raƙumin ya yi ƙaran ba, sai ya kawo kalmar za'ama. Wato raƙumin yana riya cewa wai kana wahal da shi, ka sa shi aiki mai yawa sannan baka ba shi abinci. Kaga manzon Allah sai ya ce yana riya cewa domin ƙara ce, kamar kotu ne, ba za a tabbatar da abu sai an yi bincike ko? Shi yasa ya kawo kalmar za'ama saboda adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sahihu targhib, shine hadisi na 2269. Wannan misali na farko wanda ya nuna maka ba annabi Suleiman kadai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi daman jin maganganu na wasu dabbobi ba, da kuma mahaifinsa annabi Dawud alaihi salam. Misali na biyu shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce akwai wata rana ana a nan Madina, adda dhi'bu ala shatin fa akhadha, aka samu karen daji, karnukan daji, wani ya fada ma awakan wani mai kiwo, ya ɗauki akuya guda ya tafi. Fa talabahu ra'i, mai kiwo sai ya bi wannan kare, wato dabban dajin, fantaza'aha minhu, sai da ya kwato akuyarsa. Fa aqa az-zi'bu ala dhanabihi, saboda haka sai wannan kirkecin ya zauna akan bindinsa, akan jelarsa. Da ya zauna sai ya yi magana da wannan mai kiwon, ala tattaqillaha, yanzu kai ba za ka kiyaye Allah ba? Kaga fa kare ne ya fada ma dabbobinsa, ya ɗauki guda, ya bi karen da ƙarfin tsiya ya fisge akuyar shi. Sai karen ya tsuguna ya ce, yanzu kai ba ka kiyaye Allah ba? Kaga in kai ne ka ruga a guje, sai gudu. Tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilai, yanzu za ka ƙwace min arzikin da Allah ya koro ya bani, ka zo ka ƙwace min da ƙarfin tsiya, yanzu kai baka kiyaye Allah, in ji wannan karen. Faƙala sai ce, ya ajaban, to fa yau ga abin mamaki, zaibun muqin ala dhanbihi yukallimuni kalaman nasi, yau ga kyarkeci na tsugunawa kan gindinsa yana magana da ni magana irin ta mutane. Sai shi wannan karen dajin ya ce, ala ukhbiruka bi a'jama min zalika, yanzu kana mamaki ina magana da kai ko? To bari in gaya maka abin da yafi mamaki, in ji wannan kyarkecin. Ya ce, Muhammadun bi Yasriba, Muhammadu ya bayyana a birnin Madina, yukhbirun nasa bi anba'i ma qad sabaka, Yana ba wa mutane labarin abin da ya riga ya wuce a farkon zamani. Ai wannan ya fi ban mamaki akan ni magana da nake da kai. To fa aqbala ra'i, sai wannan mai kiwo ya tunkari Madina, ya soku ganamahu, yana kora awakansa, hatta da khalal Madina, sai da ya shigo Madina, fazawaha ila zawiyatin min zawayaha, ya samu wata kusurwa a Madina, ya tattara awakansa, ya tabbata ya tsare su. Sun ma'ata Rasulullah, sannan sai ya tambaya ina masallacin manzon Allah. Yana zuwa ya nemi haɗuwa da annabi, fa akhbarahu, ya bashi labari. Ya Rasulullahi, kaji kaji ga abin da ya faru da ni, abin mamaki. Sai manzon Allah ya ce fanudi as-salatu jami'a, ku tara mutane. Aka yi sanarwa duk garin Madina, sai aka haɗu. Dama da an ji sanarwa as-salatu jami'a, to manzon Allah yana da saƙo. Sai da aka haɗu masallaci, thumma kharaja fa qala lirra'i, sai manzon Allah ya fito daga gida, yana fitowa mimbari ya ce wa wannan mai kiwon akhbirhum, to ba su labari, ga su duk suna zaune, ka gaya musu me ya faru. Fa akhbarahum, wannan makiyayin sai ya ba su labari, ya ba masahabbai labari, kunji kunji ga abin da ya faru tsakanina da wannan kare na daji wanda ya kama akuyata, gashi magana da ni, shi ya ce in zo Madina, wai in zo in samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana gama maganar sai manzon Allah ya ce sadaka, ya faɗi gaskiya. Manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, la taqumu sa'atu, sa'ar ƙarshen duniya ba za ta tsaya ba, hatta yukallima siba'ul insa, sai dabbobin daji sun iya magana da mutane. Manzon Allah ya ce duniyar da ba za ta ƙare ba, yanda kaga muna maganganu mu ya mu, haka dabbar daji za ta yi magana da ɗan adam. Manzon Allah sai da ya rantse da Allah ya faɗi wannan. Kaga kenan yana cikin asharatu sa'a. Don haka magana tana ƙarshen wannan suratun naml ɗin kuma, saboda yana cikin abubuwan mamaki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yukallimu ar-rajula azabatu sautihi wa shiraku na'lihi. Manzo Allah ya ce kai ba nan ba ma, dorinar mutum za ta ba shi laba, za ta yi magana da shi. Manzo Allah ya ce hatta igiyar takalminka zai magana da kai. Kafin duniya ta ƙare Allah zai fito da ababen mamaki masu yawan gaske. To wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri ya zo da riwaya daban-daban. Akwai riwaya ta biyu da shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce baina a arabiyyun fi ba'd nawahil Madina, wani lokaci akwai wani baƙauye daga cikin wato sassan Madina, fi ganamin lahu, yana kiwon awakai. Ada alaihi dhi'bu, sai ga kirkeci ya auka mai, ya kama akuyarsa. Fa akhadha shatan min ganami fa adrakahu al-a'rabi fastanqadhaha min wa hajhajahu. Wannan balarabe ya bi wannan kirkecin sai da ya kwato akuyarsa. Fa'anadahu dhi'bu yamshi summa aqa mustadfiran bi dhanabihi yukhatibuhu. Da farko wannan kirkecin yana biyo shi, da ya ƙwace bai bashi, bai gudu ba, sai yana bin wannan mai kiwon. Mai kiwon yana jan akuyarsa, kirkecin na biyowa, yana biyowa, can sai ya zauna a kan gindinsa. Sannan sai ya ce a khasta rizqan razaqanihi Allah, ka ƙwace arzikin da Allah ya bani. Kala sai wannan balaraban ƙauye ya juya sai ya ce wa ajaban min zi'ibin muq'in mustaghfirin bi dhanabihi yukhatibuni. Yau ga karen daji ya tsuguna yana magana da ni, magana ta mutane. Fakala sai wannan karen ya ce wallahi innaka latatruku a'jaba min haza. Karen ya ce wallahi kai ka bar abun mamaki da yafi wanda ka gani yanzu, in ji karen. Kala sai ce wa ma a'jaba min haza, to wani abin mamaki yafi a ce ina ganin kare na magana da ni. Sai ya ce, kala sai ya ce rasulullahi fi nakhalati bainal harrataini. Manzon Allah ya riga ya turo shi, yana wani birni, ga siffan birnin. Ya siffanta ma wannan balaraban ƙauyen, ya ce yana tsakanin wuri kaza da kaza, yuhaddisu nasa annaba ima qad sabaqa. Annabi ya bayyana yana ba wa mutane labaran abin da ya gabata, wa ma yakunu ba'da zalika, da abin da zai auku nan gaba. Fa na aqal a arabi bi ganamihi. Anan dai ba a ce balaraban ya ƙyale akuyar ga wannan kirkecin ba. Iyakan labarin da manzon Allah ya bayar kenan. Tana yiwa saboda jin daɗi ya bar mar akuyan, tana yiwa kuma bai bar mishi ba. Amma dai abin da hadisi ya nuna, ya kora awakansa.
Na aqal a arabiyyu bi ganamihi hatta alja'aha fi ba'd al-madina. Ya kora waɗannan awakai har da ya zo da su Madina, ya samu mafaka ya tsare su. Thumma masha ila nabi, sannan sai ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta daraba babu, ya iso ga annabi sai da ya buga ƙofar manzon Allah. Falamma sallan nabiyyu qala, lokacin da annabi yayi sallah sai ya ce ainal a'rabiyyu sahibul ganam, ina balaraban nan mai kiwon awakai? Faqama al-a'rabiyyu, sai wannan balarabe ya miƙe. Faqala lahu nabi, sai manzon Allah ya ce masa haddisin nasa bima sami'ta wa ma ra'aita, ka ba wa mutane labari abin da ka ji da kuma abin da ka gani. Fa haddasa al-arabiyyu nasa bima ra'a min adh-dhi'bi, ya ba wa mutane labari abin da ya faru wa ma sami'a minhu. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce sadaka, wannan balarabe ya faɗi gaskiya. Ayatun takunu qabla sa'a, wannan yana cikin alamomi waɗanda za su bayyana a duniya kafin tabbatar sa'ar ƙarshe. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la taquma sa'atu, sa'ar ƙarshen duniya ba za ta tsaya ba hatta ya kharuja ahadukum min ahlihi, har sai mutum in ya bar gida lokacin da ya koma gida, fa yukhbiruhu na'luhu aw sautuhu aw asahu, takalman ka za su baka labari, dori nasa ta bashi labari, wato sandar mutum ya bashi labari bi ma ahdasa ahluhu ba'dahu, ba abin da ya faru a gida bayan ya fita. Wato abin in ka dawo, manzon Allah ya ce kafin duniya ta kare wannan abu sai ya faru, wanda tana yiwuwa zai fito yaƙini na maganar waɗannan abubuwa, tana yiwuwa kuma annabi yana mana ishara ne da bayyana technology, wanda technology ɗin nan a yanzu kusan duk abin da manzon Allah ya faɗa haka ne. Saboda za a iya sanya na'ura a ƙofa, za a iya sanya na'ura a jikin sanda ko a wani abu wanda ana ganin me ke faruwa a gida, wanda in ka dawo kana kunnawa sai ya nuna maka. Wannan kaga ya tabbata mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda dai gashi an baka labari, wanda ya baka labarin na kuma ba dan adam ba ne. Kaga ya nuna tamfar dabba ce ta baka labari. Wannan yana cikin mu'jizozi da manzon Allah ya ce za su yawaita kafin ƙarshen duniya. To hadisin nan ya zo ta riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi Abu Huraira ya ce wannan mutumin da ke kiwon awakan ba Yahude ne. Abin da ya bambanta hadisin shi da Abu Sa'id al-Khudri kenan. Fa ja'a ila nabi, lokacin da ya zo ga annabi, fa aslama, sai ya musulunta. Ya ce ya Rasulullah, haƙiƙa ni ina inkarin annabcinka, amma tunda wannan dabban ta gaya min kai annabin gaskiya ne, ya ce shi kenan sai na ji zuciyata ta nutsu. Wa khabbarahu fa saddaqahu annabi, manzon Allah kuma ya gaskanta wannan bayahudi. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha amaratun min amaratin baina yaday sa'a. Wannan yana cikin alamomi daga alamomin abubuwan mamaki da za su auku kafin tashin kiyama. Manzo Allah ya ce kad aushakar rajulu an yakhruja fala yarji'u hatta tuhaddisahu na'alahu wa sautuhu ma ahdatha ahluhu ba'dahu. Manzo Allah ya ce nan gaba ba da dadewa ba mutum zai bar gida, idan ya dawo takalmansa sai su bashi labarin duk abin da ya auku a gidan. Sai kaga yanzu ko kyamara ka hada ma takalmi, kaga in ka dawo zaka iya gani ko? Wanda alama ce da take nuna annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa Allah ya nuna masa al'amura da za su auku har tashin kiyama. Waɗannan hadisai da na Abu Sa'id al-Khudri ga riwayar Abu Huraira suna silsilatu sahiha a mujallar na farko shafi na 241 da kuma Irwa'ul Ghalil mujallar na 7 shafi na 242. Akwai riwayar Abu Huraira wanda shi kansa annabi ne ya ba da labarin. Manzon Allah ya ce baina ra'in fi ganamihi ada alaihi dhi'bu fa akhadha minha shatan. Wani lokaci wani mai kiwo yana kiwon awakansa, sai ga karen daji ya auka musu ya ɗauki guda. Fatalabahu ra'i, wannan mai kiwo ya dinga neman wannan kare hatta istanqadha min, sai da ya kwato dabbarsa. Faltafata ilaihi dhi'bu fa qala lahu, sai wannan karen ya ce mara mallaha yawma sab'i yawma laysa laha ra'in ghairi. Shi wannan karen sai ya ce to yau ka ƙwace ta, wa zai kare ta a ranar mu?
Wato ranar mu ita ce ranar da babu mai kiwo. Akwai ranar da za a wayi gari dabbobin sun tafi daji kuma ba mai kiwo. Yace ya za ka yi in na ɗauka? Shine lokacin da annabi ya faɗi haka sai mutane a masallaci suka ce subhanallah ya Rasulallah, dabba ta yi magana? Sai manzon Allah ya ce fa inni uminu bi zalika, ni na yadda dabba tana yi magana. Wa ana wa Abubakarin wa Umara. Manzon Allah ya ce da ni da sayyiduna Abubakar da Umar mun yadda cewa dabba tana magana. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari kitabul anbiya, yana Sahihu Muslim kitabu fada'il sahaba. Wanda wannan yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa a sharhu Sahihi Muslim juz'i na 15 shafi na 335, al-Imam an-Nawawi ya ce wa fihi jawazu karamatil awliya wa kharqal adati al-awaid. Wannan yana tabbatar mana akwai karama, wannan yana tabbatar mana akwai mu'jiza. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da abin mamaki, abin da ɗan adam bai yi tsammaninsa ba. Kuma wannan ita ce mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a. Kaga ya nuna cewa ba annabawa kadai ba ne. Yanzu wannan mai kiwon da ya ji maganar dabban, ai kaga ba annabi ba ne. Bare ma cikin riwayoyin Abu Huraira ya ce akwai bayahude ne, kaga ya nuna kafiri ne, amma ya ji maganar wannan dabba, wanda a dalilin haka ya musulunta. Hadisi na uku na Abu Huraira ne, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce bainama rajulun yasuqu baqaratan lahu. Akwai lokacin da wani mutum yana kora shanunsa, yana kora saniyarsa kai, bakara wahida lahu. Wani mutum yana kora saniyarsa, kad hamala alaiha, ya ɗora mata kaya. Iltafatat ilaihi albaqara, sai saniyar ta jiyo. Fakala, sai ta ce wa mutumin, inni lam ukhlaq li hadha, kai ni fa ba a halicce ni dan a ringa ɗora min kaya ba. Ta gaya wa mai saniya, walakin ni inna ma khuliqtu lil harsi, ni fa an halicce ni da dan in yi huda, in yi noma a gona, ba wai a ringa jibga min kaya ba. In zaka sa kaya ka nemi raƙumi. Lokacin da wannan saniya ta gaya mar ba a halicce ni don a ringa ɗora min kaya ba, sai mutane suka ce subhanallah, ta'ajjuban, suna mamaki. A bakara ta kallam, saniya ta yi magana. Sai manzon Allah ya ce fa inni uminu bihi wa Abubakarin wa Umara. Ni na gaskanta saniya tana magana da ni da Abubakar da Sayyidina Umar, wanda wannan ya nuna darajan waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ma sahabbai da ni da Abubakar da Umar mun yadda saniya tana magana. Kaga karama ce, wato martaba ce ga Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Wato misalai da suke nuna dabba ta yi magana a zamanin manzon Allah, misalan suna da yawa. Amma babban abin da ke tabbatar maka cewar dabba tana magana, wato ita ce aya ta gaba. Me Allah ya ce?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa hushira li Sulaiman junuduhu, an tattaro rundunonin Sulaiman alaihi salam. Wato yana da rundunoni da yawa. Shine sai Allah ya bayyana mana rundunonin don ka gane ba kaɗan ba ne. Minal jinni wal insi wat tayri. Rundunonin Annabi Sulaiman akwai daga aljanu, akwai daga mutane, akwai daga tsuntsaye, runduna runduna, bataliya daban-daban. Fahim yuza'una, saboda haka ana ta tsatsare su saboda yawansu. Wato yukaffuna wa yuhbasuna, wanda ya nuna cewar an tara su daga wurare daban-daban. Allah bai bayyana me yasa aka tara sun ba. Za a tafi yaƙi ne? A an tara su ne Annabi Suleiman zai duba ya gani, wallahu alam. Amma shi dai Allah ya bayyana an taɓa samun lokaci wanda aka tara rundunoni na sojojin Annabi Suleiman alaihi salam. Duk wani labari da kake ji game da wannan kissa bai inganta daga manzon Allah ba. Babu hadisi ɗaya wanda manzon Allah ya bayyana labarin Annabi Suleiman alaihi salam wannan tafiya da yi, babu wannan hadisi. Abinda Allah ya faɗa iyakarsa kenan. Kuma bai kamata musulmi ya ƙara wani abu akan maganar Allah ba. Saboda me? Idan ka ƙara wani abu akan maganar Allah, idan kana tsammanin ƙarya ne, to kai maƙaryaci ne.
Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, duk wanda ya faɗi magana a kaina zuciyarsa na zaton ƙarya ce maganar, to ya tabbata a lahira za a tada shi cikin maƙaryata waɗanda sun yi ƙarya ga manzon Allah Tabaraka wa ta'ala. Iyakar abin da Allah ya faɗa, hushira li Sulaimana junuduhu, an tattaro rundunonin Annabi Sulaiman alaihi salam, min aljinni wal insi wat tayri. Rundunonin nan sun shahi mutane da aljanu da tsuntsaye. Wannan kalma abin da take mana ishara da shi wato shine Annabi Suleiman ya samu ƙarfin mulki, shi yasa Allah ya bayyana rundunonin, akwai daga aljanu, akwai daga mutane, akwai daga tsuntsaye, dan Allah ya tabbatar mana ni'imar da ya ba Annabi Suleiman alaihi salam. To sai Allah ya ce a gaba,
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Hatta idza atau ala wadin namli, har dai suka iso ga wani kwari na tururuwa. Wadin namli, kwari na tururuwa, wanda wannan yana nuna a kwarin akwai tururuwa a ciki. Qalat namlatun, sai wata tururuwa, wato sarauniyar su kenan, shugabansu, ta ce musu, ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, saboda ga mai mulki yana tafe da sojojinsa. La ya hatimannakum Sulaimanu wa junuduhu, kada fa Sulaimanu da rundunoninsa su mummurƙushe ku, wa hum la yash'uruna, alhali ba su ma sani ba. Wannan tururuwa take gaya wa ‘yan uwanta su shiga gidajensu saboda ga jama'ar Annabi Suleiman alaihi salam wato sun taso suna zuwa. Wanda wannan da farko shine dalilin da yasa kaji aka kira wannan sura Suratun Namli, saboda ita wannan tururuwa abin da ta aikata. Akwai ilimi, akwai karantarwa mai yawan gaske. Ya zamanto dalilin haka aka kira ta Suratun Namli. Daga cikin waɗanda suka tabbatar da wannan sura suna akwai al-Imam Bukhari. In ka duba Sahihul Bukhari haka ya kira wannan sura Suratun Namli. Haka na al-Imam Tirmizi, al-Imam Tirmizi almajirin al-Imam Bukhari ne, shi ma haka. Malamai da yawa sun tabbatar da wannan suna Suratun Namli, shine sunan da ya fi shahara na ita wannan sura. Haka na Ibn al-Arabi ya yi bayani a cikin Ahkamul Qur'an. Amma kuma ana kiranta har yanzu da wasu sunaye guda biyu. A kira ta Suratul Huda Huda, surar Alhuda Huda, sannan ana kiranta Suratu Suleiman, surar Annabi Suleiman, saboda ita wannan sura ta ɗauki labarin tururuwa, ta ɗauki labarin alhuda huda, ta ɗauki labarin Annabi Suleiman. To wanne ne fi dacewa a kira ta da shi? Shine wanda Allah ya kira sunan da shi, wanda Allah ya tabbatar a Ƙur'ani. Me sunan suran? Suratun Namli. Me dalili? Maqalatun namli liqaumiha, maganar da tururuwa ta yi ma jama'anta. Wanda akwai ilimi mai yawan gaske a cikin shi, akwai fa'idoji da dama a cikin wannan magana. Addallatu ala ilmil hayawan, wanda da farko dai wanda ya nuna cewa dabbobi suna da ilimi, suna da ilimi, sun fahimci waɗanda ke doron ƙasa. Sau da yawa za ka ɗauka kai kaɗai ne. Idan kana da gida sai ka ɗauka kamar ai hatta dabbobin gidanka ba san waye kai ba. Wanda ke nuna mana wannan labari yana nuna cewar hatta ƙwari sun san wa ke tafiya, mai ke faruwa, abubuwan da ke aukuwa a doron ƙasa da yawa sun sani. Kamar yadda Allah ya faɗa ne, al'umomi ne. Tunda al'umomi ne, kaga kenan kar ka yi mamaki a ce sun sani. Al-Imamu Tabari a tafsirinsa ya ce ja'ala zalika kullahu ajnasan mujannasa wa asnafan musannafa, ya'ani annabl. Wato tururuwa tana da jinsi daban-daban. Tururuwa kiyashi ne, kiyashi ne wanda gaskiya yana da nau'uka daban-daban. An ce jinsi daban-daban sun kai 9,000 na tururuwa, wanda za ka samu iri-iri daban-daban a doron ƙasa. Wanda wannan al'imamu Tabari ya ce Ya nuna mana cewa waɗannan kiyashin da kake gani, ta'arifu kama ta'arifuna, suna ganewa yadda kuma kuke ganewa. Ta tasarrafu fi ma sukhirat lahu kama ta tasarrafuna. Yanda kaga kana harkoki ka shiga ka fita, haka nan kiyashi yake harkarsa. Yanda kake wato mu'amala ta rayuwarka, haka shi ma yake gudanar da nashi. Mahfuzun alaiha ma amilat min amalin laha wa alaiha. Kuma duk abin da kiyashin yayi ana masa lissafi kamar yadda kai ma ake maka naka lissafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyama sai an musu hisabi su ya su dabbobin da duk kake gani. Inda a ce ba su da hankali da babu hisabi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar dabbobi da ƙwari kaf sai an musu hisabi. Wa musbitun zalika kullihi fi a'maliha fi ummil kitab, wanda tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ya rubuta, illa dai bayan gama hisabin su, kamar yadda labari ya nuna, Allah zai ce kuni turaba, ku zamanto turbaya, zai mai da su ƙasa. Yawma yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. A wannan rana kafiri zai ce ina ma ni ma in zan haka. Al-Hafizul Iraqi mai littafin Tarhu Tathrib a juz'i na 7 shafi na 189 ya ce wa fihi dalalatun ala anna laha nutqan, wanda wannan ya nuna cewa kiyashi yana magana. La yusma'u illa bi kharqi ada, ba za a iya jin maganar ba. Ya za a yi ka ji maganar kiyashi, maganar tururuwa? Ka ɗau tururuwan ka kawo kusa da kunnanka, ya za a yi ka ji muryarta? Shine zai ce to amma tunda Alƙur'ani ya faɗa, ya nuna cewar kiyashi yana magana, kuma bai yiwuwa a ji maganar illa bi kharqil ada li nabiyyin awwaliyyin, ko dai annabin Allah, Allah ya bashi wannan ya zama mu'jiza gare shi kamar Annabi Sulaiman alaihi salam. Wala yalzamu min adami idrakina lahu adamuhu fi nafsihi. Amma saboda kai baka jin maganar kiyashi, wannan baya nuna cewar kiyashin baya magana. Dan baka ji ba, kar ka karyata. Allah ya faɗa mana cikin abubuwan da mu ba ma ji amma kuma suna tabbata. To wannan aya tana ɗauke da ilimi, ilimin mai yawan gaske, wanda wasu malaman sun yi ƙoƙarin bayyanawa. Daga cikinsu akwai Fakhruddin Razi a tafsirinsa Mafatihul Ghaib, juz'i na 12 shafin 188, ya ce ilimi na farko game da wanda ake samu dangane da wannan aya, anna man yasiru fi tariqi la yalzamuhu taharruzu. Kiyashi ne fa ya fidda wannan ka'ida, kuma ka'idar ta dace da ka'ida ta fiqihu. Ka'idar ita ce, ita wannan sarauniya na tururuwan take gaya wa jama'ata, ga rundunar Annabi Suleimanu suna zuwa, ku yi maza ku shiga gidajenku don kar su tattaka ku. Wato ka'idar ita ce, idan mutum yana tafiya a kan hanya, hanya tashi ce. Saboda haka idan kai ka faɗo mar ya taka ka, ba laifinsa ba ne, laifinka ne. Kuma ka'idar ke na aiko. Saboda haka za ka ga hatta ƙasashen duniya a yau suna tsara haka. Kamar wasu ƙasashen ma za ka ga ita kwalta ana mata danga, za a sanya mata danga dama da hagu, saboda kar wani wata dabba ta faɗo, domin ita wannan hanya ta mai tafiya ce. Saboda haka dan kayi gudu a kanta ba laifi ba ne. Saboda haka kai da kake tafiya a kan hanya, wato baka da laifinka. Wanda ya faɗo maka shine mai laifi, wanda shine asalin ƙa'ida ta musulunci. Don haka idan mutum yana tafiya akan hanya, matuƙar ba akwai ƙa'ida ba ce wurin tsallakawa ne, don haka ana buƙatar ka ɗaga ƙafa, ya zama a dokan daji ne kana tafiya da mota, kwatsam sai wani ya faɗo maka sai ka buge shi. Shin tsakanin ku waye mai laifi? Wannan aya sai ta bayyana mana mai laifi shine wanda ya faɗo maka, ba kai da kake tafiya akan hanyanka ba. Domin abin da wannan sarauniyar ta faɗa musu kenan, ta ce ku shiga gidajenku don kada Suleimanu da rundunarsa su tattaka ku. Ashe inda a ce taka wasu ɗin laifi ne, da sai dai ta sanar da Annabi Suleimanu ya canza hanya, ba wai ita ba ko? Ai kaga ta gane hanya ta masu binta ne, su kuwa tururuwa sun shigo hanya, masu tafiya kan hanya kuma suna isowa. So kaga wanda ya taka kiyashin bai yi laifi ba. Don haka idan kana tafiya dan ka taka ƙwaro, Allah bai rubuta maka wato kayi zunubi, saboda ba da gangan kai ba. Hanyar ce Wanda dama an shar'anta za ka bi ta, kiyashi ya faɗo ka taka ya mutu, baka yi laifi ba. Sai dai idan mutum ya yi shi da gangan, wannan kuma shine wanda shari'a ta hana. Kaga ƙarƙashin wannan ayar aka samu wannan ka'ida ɗin. Al-Imam Razi ya ce na biyu, wannan tururuwar ta ce wa hum la yash'urun, Annabi Suleiman da jama'arsa za su tattaka ku alhali ba su sani ba. Kaga ashe ta gane annabin Allah ne, ta gane annabin Allah ne har da ma sunan shi. To sannan kuma ta san cewa annabi ma'asumi ne. Menene ma'asumi? La yaqa'u minhu qatlu hadhihi alhayawanati illa ala sabili sahwi. Annabi Suleiman haka kawai ba zai kashe ƙwaro ba sai fa a rashin sani. Shi yasa ta ce wa hum la yash'urun, wanda ke nuna maka cewar shi Annabi Suleiman ya fita da rundunansa duk da yawarsu, duk da yawan rundunar Annabi Suleiman alaihi salam, ga mutane, ga aljanu, ga tsuntsaye, amma tafiyar da yake yi duniya ta ba da shaidar baya zaluntar kowa a wannan tafiyar, hatta ƙwaro sai da ya ba da shaida. To da Allah ka kwatanta da masu mulkinmu yanzu, da zaran ka samu mai unguwa ya ka nemo dogari ka bashi dorina ko in mun karya kwana kaga wani talaka bai matsa ba, sami shi. Shi ko Annabi Suleiman ba haka yake ba. Annabi Suleiman saboda adalcinsa, in ana magana ƙarfin mulki, ga fa sojoji daga aljanu, ga sojoji daga mutane, ga sojoji daga tsuntsaye, amma tafiyar da ake har ƙwaro ya shaida adalcin Annabi Suleiman. Ƙwaro ya shaida cewar Annabi Suleiman ba zai cutar da wani da rundunarsa ba in dai da gangan ne, sai dai a halin rashin sani. Kaga wannan ma darasi ne ga masu mulki. Dan ka samu mulki bai dace ya zamanto dalilin cutar da masu rauni ba. Kamata ya ka samu shaidar wani mai adalci ne, wani mai tausayi ne, wani mai kamanta riko da gaskiya ne. Annabi Suleiman ƙwaro ke ba da shaidarsa. Kaga kenan saboda adalcinsa duniya ma ta sani. Wanda wannan yana nuna maka in ka yi adalci a shugabanci, wallahi kar ka ɗauka mutane suka sani, hatta kiyashi suna da labari. Kiyashi suna da labari kuma suna ma addu'a. Wanda akwai hadisin manzon Allah wanda ya karantar da alkhairi, manzon Allah ya ce har kifi a cikin ruwa yana masa salati, yana mar addu'a. Ya aka yi kifi ya san ka koyar da alheri? An karantar da shi, yana samun labari. Tururuwa ta samu labarin Annabi Suleiman alaihi salam, ta sani wannan babban mutum ne mai kamanta adalci, kuma suna da labarin tafiye-tafiyensa, zai bi wancan hanya, bari mu kauce. Wanda shine abin da yake ba mu labari a wannan aya. Darasi na uku wanda wannan aya take karantar da mu, wato shine idan Allah ya baka mulki, ka daina duba na sama da kai ka yi hassa da shi, ka yi ma Allah godiya gwargwadon abin da shi Allah ya baka. Wato in ka lura, ai Annabi Suleiman mai mulki ne, wannan tururuwan ita ma mai mulki ne, kowa yana mulkinsa, amma sai ya zama ba ta da hassada, ba ta hassadan mulkin da Allah ya bama Annabi Suleiman alaihi salam. Don haka take cewa jama'an ta ma ku yi maza mu ɓuya. Kaga ta san cewa ƙarfin mulkin Annabi Suleiman ya fi nata, ba za a haɗa sarautar kiyashi da sarautar Annabi Suleiman alaihi salamu ba. Wanda wannan ya gwada maka wato su ma suna da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Fala taqa'u fihi kufranu ni'matillahi ta'ala, ba sa butulce ma Allah akan ni'imar da Allah madaukake ya ba su. Sannan abu na huɗu, abin da yake karantar da mu, ita wannan tururuwa shugaba ce, meye tunaninta? Al'ummar ta gaba ɗaya, ba ita ba. Kiyashi ne fa, amma tunaninsa al'ummarsa ta tsira, ba shi ba. Kiyashi ke ce ma ɗan uwansa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Kaga tana gargaɗin su ga bala'i ya zo, a shiga inda za a ɓuya. Khitabun namla amul li jami'i mamlakatin namli, wanda wannan ya shafi dukkan inda tururuwa yake. Wato sarauniya tana ba da saƙo, maza kowa ya ɓuya. Haka ya kamata a ce mutane sun yi mulki ko? Ya zama al'ummarka tunanin tsirarta shine a gabanka, shine a zuciyarka a matsayinka na mai mulki. Walam yaj'al khitabaha khassan li fi'atin duna ukhra, bai zamanto ƴan uwanta ta ware ba.
In ka kwatanta da yadda muke a zamanin yanzu, idan an ga rigima to sai shugaba ya tafi gida ko ya tura helicopter ya ce a ɗebe matana da 'ya'ya a bar gari, sauran kuma sai a tura jami'an tsaro. Allah shi kare mu. Ba haka ba ne. Kiyashi Allah ke koyar da mu ta dalilinsa. Don haka idan Allah ya sanya aya cikin Alkur'ani, ba wai labari ne kawai na shaƙatawa ba, akwai ilimi ƙarƙashinsa. Meye ilimin da ka samu a maganar tururuwa ga 'yan uwanta, wanda shi yake nuna wujudul adli wal musawati? An samu adalci. Bayan adalci fa a shugabanci, a samu daidaita al'umma. Daidaita al'umma shine ka ɗauka da ɗan gidanka da talakanka matsayinsu guda ne a wajen Allah. Idan talaka ya saba ma Allah, zaka hore shi, wannan horon inda ɗanka ne zaka irin shi. To wannan shine abin da ita wannan tururuwa ta aikata. Sai nan na biyar, lam tanshagil bi najati nafsiha. Wannan tururuwar ba ta yi ƙoƙarin tseratar da kanta ba ita kadai, wato ko kuma zuriyarta, al'ummar gaba ɗaya take jawo hankalinsu. Wanda in ka dubi rayuwar tururuwan kanta za ka gane. Misali, tururuwa tana zama ne a ƙarƙashin ƙasa. Idan aka ce sarauniyarta da duk ƙwari za ka samu salon sarautar su kusan iri guda ne. Ita sarauniyar da wuya ka ganta, wanda ya gwada maka labari aka kawo mata kenan. Labari ne aka kawo mata, ita kuma ta ba da saƙo ga dukkan sojoji. Wannan labari da aka kawo mata, masu kawo matan bata nuna son kai a kansu ba. A ce wani kun kawo labari ga rundunar Annabi Suleiman sun kusa, to ku ku tsira da kanku kafin saura. A'a, sai ta kira dukkan mutane, ta ce mu tsira saboda ga halaka tana tafe da mu. Na shida, thumma khatamatin namla bi qawliha, da take cewa wa hum la yash'urun. Wato Annabi Suleiman in ya tattaka ku, to fa zai taka ku ne bai sani ba. Me ake so a samu ga shugaba? Ya daina aiki da mummunan zato. Ita wannan tururuwa tana karantar da mu bai kamata ka yi aiki da mummunan zato ba. Wato ko da Annabi Suleiman ya taho ya taka kiyashi, ita a ganinta ya taka ne bai sani ba. Kaga ba ta yi masa mummunan zato akan da gangan ne ya aikata ba, wanda shi ma kansa yana da matsayi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana shugaba, ka daina aiki da mummunan zato. Ko da dai aiki da mummunan zato laifi ne ga kowa. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zato baya wadatar da komai, baya wadatar da komai game da wato gaskiya. Da zato da gaskiya ba sa haɗuwa. Abu na bakwai, wato ita wannan sarauniya ya aka yi ta san cewa Annabi Suleiman yana tafe, wanda shine kuma makuran gaba ɗaya abin da surar take karantar da mu, wanda shine sirrin ilimi. Ya aka yi tururuwa ta san Annabi Suleiman ya zo? Kai, ya aka yi Annabi Suleiman ya ji magana tururuwa? Kaga wannan inda sirrin yake kenan, wanda dole sai ka bar abin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya san hanyar da zai iya ɗaukan saƙo tsakanin Annabi Suleiman da wannan tururuwan. Ya ɗauko saƙo daga gare ta ya kawo ma Annabi Suleiman, ya ɗauki saƙo daga Annabi Suleiman ya kai ma wannan tururuwa. Wannan aikin Allah ne, domin duk tunaninka ba za ka iya gano sirrin ba. Ya za a yi hakan ya faru? Ko da a ce za ka ɗauki yashi ka ɗora a kunnenka, ya za a yi ka ji maganar shi? Ka ɗauki yashin ka sa a kunnenka, ba za ka ji maganar shi ba. Kaga kenan ikon Allah ne. Idan Allah ya buɗe kunna Annabi Suleiman ya ji wannan, mu'jiza ce, wanda shi yasa ake cewa wannan shine sirrul ilmi. La ya'lamuna shay'an illa bi iznillahi ta'ala. Ba su sanin komai sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Suleiman ba zai san wani abu ba sai da ilimin Allah. Wannan tururuwan ba za ta san wani abu ba sai da ilimin Allah. To ba mu ma kai inda ya kamata mu tsaya ba, lokaci yayi. Ayi haƙuri, Allah ya kai mu gobe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.